Masoyan Zainab mai agogo kuna ina. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kishin Mata wallafar Hafsat Hafnan. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce bayan Baɗo da Gida da sun fice, sai ya rage a gidan daga Hafsat sai Jamila. Ita ma Jamilan tana ƙoƙarin shiryawa za ta je boutique ɗinta. Sai kawai Hafsa ta banko mata ƙofa ta shiga cike da tashin hankali. Jamila ta kalle ta cike da rashin jin daɗi ta ce, "Wai ke yaushe za ki yi hankali ne? Shin kishi hauka ne? Uban waye baki izinin shigowa cikin ɗaki na?" Hafsa cike da zafi ta ce, "Kin yi abin da ya sa kika cancanci a yi miki hakan. Me na yi miki ne da zafi haka, wanda har ya sa kika zaɓi ki haɗa ni da mijina? Na falura so kike yi na bar muku gidan nan ke da waccan kucakar yarinyar ko? To wallahi ki sani daga ke har itan kun yi kaɗan, domin zaman Hafsa daram a cikin gidan nan insha Allah." A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. A fusace Jamila ta katse ta tana faɗin, "Excuse me please. Ba na son irin wannan dramar taki, kina ta haushi sai ka ce karen da ya fita farauta. Malama, ki nutsu ki gaya min abin da na yi. Duk da na san cewa ni ɗin ba irin wawayen matan nan ba ne masu haɗa faɗa tsakanin kishiyarsa da miji. Amma na yi matuƙar mamaki da kika faɗa min cewa ni na haɗa ki faɗa da mijina. Ki gaya min ta yaya na haɗa ki da shi? Bayan ke da ma bana kawo ki a kai. Nakan manta ma da zamanki a cikin gidan nan tunda ba wai shiri muke yi da ke ba." Wani irin wawan kallo Hafsa ta watsa mata. Sannan ta ce, "Aikin fi ni sanin abin da kika yi, in ban da halin shaɗanci har za ki iya tunkarar Suleiman ki kala min sharri ki ce ina biye-biyen maza da aure a kaina? Idan har gulma kike son ki, to me yasa baki faɗa masa gaskiyar cewa ai a zamanin yan matanci na ne nan irin wannan rayuwar ba, amma sai kika zaɓi ki yi masa ƙarya don ki ɓata na a wajensa saboda kin san tabbas zai fusata har ya ƙarasa warware igiya ɗayan da ta yi mana saura? Milat Gidaɗo, in tambaye ki mana, wai shin riba ne zaki samu idan har kika zamo sanadiyar lalata auren sunnar ma'aiki? Ke a tunaninki Allah subhanahu wata'ala zai barki a hakan?" A ruɗe Jamila ke faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hafsa, shi Gidaɗin ne ya faɗa miki cewa ni ce na gaya masa hakan?" Hafsa ta ɗaga kafaɗu tana faɗin, "No, bai faɗa min cewa ke ce kika gaya masa ba, amma ni zuciyata kawai ta bani cewa ke ce zaki iya yin wannan aika-aikar, saboda ba kya ƙaunar buɗe idanu ki ganna a cikin wannan gidan." Kuka sosai Jamila ta ɓarke da shi mai ɗaga hankali. Ta tashi ta shiga ƙoƙarin latso Gidaɗin a waya, hannunta na mugun rawa. Haka kuma muryarta na rawa sosai take faɗin, "Bar na kira shi ya zo ya sake ni, yau ne zan bar miki gidan nan, kin ji Hafsa?" A take kawai Hafsa ta ji wani irin mugun tausayin ta ya lulluɓe ta, wanda bata taɓa jin irinsa ba. Haka kuma sai ta tsinci kanta da yarda da cewa ba Jamila ce ta ƙulla mata wannan sharrin ba. Da sauri ta sa hannu ta warce wayar daga hannunta ta je fara saman gado tana faɗi cike da zafi, "Me kike tunanin zaki yi ne yanzu? A tunaninki ni zan iya rayuwa babu ke ne a cikin gidan nan? Duk da cewa ina tsananin kishinki, amma hakan ba zai taɓa sa ni in so ganin rabuwarku ba. Kar Allah ya nuna min wannan ranar, never. Tare na ganku, haka kuma tare zan bar ku." Da sauri ta juya za ta bar ɗakin tana faman kuka. Jamila da jikinta ya yi mugun sanyi da kalaman Hafsa da kuma tsananin mamakinta, cikin azama ta cafko hannunta tana faɗi cike da sanyin murya, "Hafsa, ke ce kuwa kike maganar nan?" Fusge hannunta ta yi ba tare da ta juyo ba ta ce, "Eh, ni ce nan, ina tsananin kishinki. Amma ba zan so ganin rabuwarku ba, don ke ce fitilar da ke haskaka rayuwar mijinmu. Kin ga kuwa yau idan aka wayi gari babu ke, to fa tabbas rayuwar Gidaɗo za ta zamo abar tausayi ne." Tana gama faɗar hakan ta bar ɗakin a guje tana kuka. Jamila ta faɗa saman gado ita ma tana kukan cike da tausayin ‘yar uwarta Hafsa. Gidaɗo da ke sauraron su a waya yana juye-juye a kan kujera yana limshe idanu cike da farin ciki, don bayan Jamila ta yi dialing nambarsa ta manta wai ta latso shi har kuma kiran ya shiga. A daidai lokacin da Hafsa take magana ya so matsantar zancen, wani farin ciki ne kawai ya ji yana ratsa shi ba kaɗan ba, sosai ya ji daɗin wannan al'amari, kuma haƙiƙa zai so a ce matayen nasa sun zauna lafiya dukansu. Yana jin lokacin da Jamila ke kuka tana faɗin, "Wallahi Hafsa, ban haɗa ki da mijinki ba, na rantse da girman Allah ba ni ce na faɗa masa cewa kina biye biyan maza ba.
Jinjina kai yayi bayan ya ɗago rigimar da ta haɗa su kenan, wato kenan Hafsa na tunanin cewa Jamila ce ta yi gulmarta a wajensa? Wani irin haushin kansa ne ya ji, don tabbas laifinsa ne, da a ce ya zaunar da ita ya faɗa mata gaskiyar wanda ya kira ta a waya, don hakan bai faru ba. Amma kuma da alamun ɓoye matan da ya yi shine alheri a gare su duka. Don ga dukkan alamu ya nuna cewa Hafsa da Jamila za su iya daidaita kansu, kuma ya ɗauki alkawarin ba zai nuna musu cewa ya ji komai ba, haka kuma ba zai shiga tsakaninsu ba, saboda har yanzu suna da sauran lokaci da kuma dama na zaunawa su yi wa kansu faɗa, don su ɗin ba yara ba ne, sai dai Baɗo wacce ita ce kawai zai dinga saka wa idanu, amma daga yanzu tsakaninsa da su idanu ne kawai, sai dai ya ɗauki mataki akan abin da yake neman wuce gona da iri. Yau kimanin sati ɗaya kenan, kuma har zuwa wannan lokacin Andrew bai sake kiran Hafsa ba, wanda kuma abin da gida ɗaya yake so kenan don ya kama ɓera a tarko. A yau ɗin ne kuma makarantar su Mubina ta neme shi akan ya zo da gaggawa domin cewa ba ta da lafiya sosai, har ma an kai ta asibiti sakamakon aman da take ta faman kwararawa, ga wani irin zazzaɓin da ya rufe ta. A rikice ya sa aka kawo shi makarantar. Tun fitowarsa mota ɗalibai ke ta binsa da kallo cike da sha'awarsa. Don ya zo ne lokacin break, kai tsaye aka kai shi asibitin makaranta. Har ɗakin da aka yi mata ƙarin ruwa aka kai shi domin an yi mata ƙarin ruwa. Maryam da Halima ƙawayenta ne, su ne ke zaune kusa da ita. Sai kuka take musu tana faɗin, "Ku kira min ɗan uwana, kar na mutu ba mi sallama ba. Maryam, Halima, don son ku da annabin rahama ku ɗauki permission ku je ku same shi a wajen aikinsa ku faɗa masa halin da nake ciki." Wata nurse ce take ta tausarta akan ta yi haƙuri ta yi shiru. Ba a son ta dinga sanya damuwa a ranta saboda halin da take ciki. Sun yi mata test, amma ko da wasa ba su faɗa mata abin da ya haddasa rashin lafiyar tata ba. Sun dai aje sakamakon ne har sai mijinta ya iso. Ana cikin hakan ne sai gashi ya faɗo ɗakin. Yaransa na biye da shi a baya, cikin tashin hankali ya ƙarasa gaban gadon da take kwance a kai. Su Maryam kuwa duk sun rikice da ganinsa don ba su taɓa ganinsa ba. Tana haɗa idanu da shi ta fashe da kuka tana faɗin, "Ɗan uwa, ka taimake ni kar na mutu. Jikina duk ciwo yake min wallahi." Zama ya gefenta tare da kamo hannuwanta ya sarƙe da nasa, cike da tausayi ya ce, "Baby na, insha Allahu ba za ki mutu yanzu ba, kin ji ko? Za mu rayu da juna har mu hayayyafa insha Allahu." Juyawa ya yi darnannin idanuwansa ya dubi wata nurse ya ce, "Me aka ce yake damunta ne?" Nurse ɗin wacce take riƙe da farar takarda a hannunta ta miƙa masa takardar tana murmushi ta ce, "Ina matuƙar farin ciki da ya kasance ni ce mutum na farko da zai baka wannan daddaɗan labari. Congratulations sir, matarka tana da cikin sati 3." Wani irin miƙewa ya yi fuskarsa a cike da mamaki, tsawon mintuna 2 ya kasa iya furta koda kalma ɗaya saboda bakinsa da ya cika da tsantsar farin ciki. Da ƙyar ya iya cewa, "Kina nufin matata ciki gare ta?" Cike da farin ciki ita ma ta ce, "Ƙwarai kuwa sir, duba ka gani." Ta faɗa tare da miƙa masa takardar. Hannu na rawa ya sa ya karɓa ya warware. Ai kuwa haka ɗin ne, Mubina ciki ne da ita. Bai san lokacin da ya daka wani tsallen murna ba, kai tsaye ya nufi ƙasa ya yi sujjadar godiya ga mahaliccinsa, wanda a yau ya share masa hawaye. Babu wanda bai bawa tausayi a wajen ba, hatta baɗan kuka take rerawa na tsananin tausayinsa da kuma farin ciki. Ɗagowa ya yi yana zub da ruwan hawaye, a lokaci guda kuma yana mai farin ciki, sannan ya nufe ta. A zuciyarta ta ce, "Hamma, dama na faɗa maka cewa wannan ranar tana nan zuwa gare ka, wanda za ka yi kuka kuma ka yi farin ciki a lokaci guda. A iya zamana da kai ka fi ƙuntata min ne, daɗinka kaɗan na mora, amma sai gashi a yau ni Mubina na jefa ka cikin jin daɗin da baka taɓa tsintar kanka a ciki ba." Sannan a hankali ya nufi inda take, idanunsa ƙyama kanta, yana jin wani irin mugun santa da kuma ƙaunarta na sake samun matsuguni a cikin zuciyarsa. Bakinsa ya kasa rufuwa don murnar har ta yi masa yawa. A gaskiya suna buƙatar sirri, hakan yasa daga yaransa su Maryam, ma'aikatan asibitin da kuma wasu a cikin malaman makarantar suka fice daga waje don su ba su guri su gana. A gefenta ya sake zama tare da kamo yatsun hannayenta ya shiga murzawa a hankali. Kallon juna suke ido cikin ido, ba sa ko kyaftawa. Sun kwashi kusan sakanni 50 a hakan kafin can hawaye ya shiga zirarowa Gidaɗo. Ruwan hawaye yake fitarwa sosai na tsananin murna, ganin wai shine a yau Allah ya share masa hawaye. Ashe dai Baɗo za ta zo ta zame masa blessing a rayuwarsa, shine kuma yake ta wulaƙanta ta tun da can. Me yasa yayi hakan? Gashi wacce ya raina yake ganin abin kunya ne a ce ya haɗa shimfiɗa da ita, har ma kallon 'yar cikinsa yake mata, sai gashi a yau ita ce ke ɗauke da ɗan cikinsa.
A take kawai ya ji wani irin kunyarta da kuma tsantsar nadama ya lallaɓe shi. Daɗinsa ɗaya bai yi wa tsohon gaddama ba a lokacin da ya yanke hukuncin aura masa baɗan, ashe dai alherinsa ce wacce za ta zamo sanadin ganin gudan jininsa a duniya, wanda shine cikar burinsa a rayuwa, ya ga ɗan cikinsa. Lallai tsoho abin girmamawarsa ne da kuma darajawa, ya zama dole ya je ya yi masa godiya, don dama ya taɓa faɗa masa cewa insha Allahu za ka taso da ƙafafunka wata rana, ka zo har gabana ka tsugunna kana min godiyar wannan haɗin da na yi maka. Sai gashi cikin wata 5 kacal da auren nasu zancen tsoho ya tabbata. Wata irin soyayyar kakan nasa ne kawai ya ji ya kanainaye masa zuciya. Hakan ne ya ƙara gudun zubar ruwan hawayensa. Baɗa da ita ma hawayen take zirararwa ta ce, "Haba ɗan uwa, haba ubana, kuma haba mijina, a ganina ba koke-koke da kuma tunane-tunane za ka ɓatar da lokacinka kana yi ba, kamata ya yi a ce ka nuna godiyarka ga Ubangiji da irin wannan babbar kyauta da ya yi mana, wadda ka daɗe kana nema idanu rufe, sai gashi a yau ya share maka hawaye. Amma wallahi di na so a ce wannan cikin a jikin Anti Jamila yake ba nawa ba, don wallahi na san tana samun labarin cewa ina ɗauke da cikin ka za ta shiga cikin wani hali mara misaltuwa, sai dai ko kaɗan ba za ta taɓa nunawa ba. Za ta yi ƙoƙarin barin abin a cikinta ne." Da sauri ya kai hannu ya rufe mata baki game da girgiza mata kai yana hawaye ya ce, "No baby, kar ki ce haka nan, kar ki yi ƙoƙarin butulcewa mahaliccinki da ni'imar da ya yi miki, wanda ba kowa ke iya samun irinsa ba. Ina son ki sa wa ranki cewa ke ɗin ‘yar baiwa ce. Ki bar cewa kin so a ce kaza da kaza, sam yin hakan kamar baki gode wa Allah da kyautar da ya baki bane. Ya fi ki sanin dalilin da ya sa ke ya nufe ki da samun rabon, sannan ita kuma ya hana ta. Don haka kul, kar in ƙara jin zance makamanciyar wannan ya sake fitowa daga bakinki. Yanzu kawai gatan da take buƙata a wajenmu daga ita har sauran waɗanda ke neman haihuwar ido rufe shine mu taya su da addu'ar su ma ɗin Allah ya azarta su da samun rabo na alheri. A hankali ta amsa masa da amin, ta sa ɗaya hannun tana share masa hawaye. A haka dokto ya shigo yana ta faɗa wai ya kamata ya ƙyale ta haka ta huta sosai. A halin yanzu babu abin da take buƙata kamar bacci, hakan ya sa ya yi mata allurar bacci. Ba a wani jima ba kuwa wani nan nauyin bacci ya yi awon gaba da ita. Waje ya fita ya shiga kiran 'yan uwa da abokan arziki, babu kunya yake faɗa musu cewa ai baɗa na ɗauke da cikinsa. A can gida ko'ina ya ruɗe da murna, amma wasu a ciki yaƙe kawai suke ta yi na ciki na ciki. Tsoho har ƙwallar farin ciki ya zubar, Yumma kuwa rufe kanta a ɗaki ta yi tana famar rusa kukan murna da kuma nuna godiyarta ga Ubangiji da ya azurta ɗanta da samun rabo. Allah ya yi da rabon ita ma za ta gaji kanta. Hannu ta sa tana share hawaye bayan ta tuno da Mustapha da Surayya. Gashi yau kusan kwanakin Surayya 2 kenan a gida, wai mijinta ya sake ta saboda haƙurinsa ya ƙare, ba zai iya ci gaba da zama da ita ba. An ki gaya wa Gidaɗo ne don an san abin ba zai yi kyau ba muddin ya san an sako ƙanwar tasa. Babu roƙon da ba a yi wa mijinta Awwal ba akan ya yi haƙuri ya maida ta ya rufa mata asiri. Ba a hana shi ƙarar wani auren ba. Awal ya rufe idanu ya ci mutuncinsu. A dan dole su ma ɗin suka yi zuciya suka ce idan an yi duniya don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ma ba za ta koma ba, ko da kuwa ya nemi sulhu ne daga baya. Yanzu maganar da ake ciki ma zancen zuwa kwaso kayayyakinta ake yi, duk ba tare da sanin Gidaɗo ba, don ya kwana 2 rabansa da gidan. Surayya ce ta buɗe ƙofar ɗakin ta shigo ɗauke da tsintsar farin ciki akan fuskarta. Da sauri Yumma ta sa bayan hannu tana share hawayenta gudun kar ta kama ta tana kuka. Ƙarasawa ta yi wajenta ta durƙusa a gabanta gami da kamo hannayenta. Tana ƙoƙarin son ta ga ta haɗiye kukan da ke neman cin ƙarfinta ta ce, "Yumma, barkanmu. Yau dai Hamma Gidaɗo Allah ya nufe shi da samun rabo da ‘yar uwarsa. Lallai Mubina alheri ce a gare mu duka. Su Hamma an kusa zamowa uba. Ke da Yabba kuma kun kusa samun jika, ni kuma na kusa zamowa goggo. Amma Yumma, ban so Hamma ya gaya wa duniya cewa matarsa tana da ciki ba, don ba a san zuciyar wani ba. Da kawai ya bar abin har sai cikin ya fito sosai sai kowa ya gani. Amma yanzu wallahi ni tsoro ma nake ji kar wani mummunan abin ya samu bebinmu. Don wallahi na yi imani da Allah da walakin goro a miya da wankan ruwan ƙwaryar da Hajjo take mana." Saurin katse ta ta yi ta hanyar saukar mata da wawan mari tana faɗin, "Me ya faru da wankan ruwan ƙwaryar? Eh, tambayar ki nake yi, me ya faru da shi?" Dafe kuncinta da ke azabar yi mata zugi ta yi, sannan ta ce, "Ina tunanin shine yake hana mana haihuwa. Kowace mace a cikin zuri'ar nan da kuma waɗanda ke shigowa cikinta An musu wannan wankan kuma duk sun haihu, to me yasa mu 'ya'yanki ne ba ma haihuwa? Ba kya tunanin watakila dan kina kishiyarta ne? Dan ta ga ita bata haihu ba amma ke kin hayayyafa, shi yasa take hana naki 'ya'yan haihuwa? Wani mahaukacin marin ta sake ɗauke ta da shi tana faɗin, "Dan ubanki, me kike nufi da hakan? Zarginta kike yi akan da sa hannunta a game da rashin haihuwar taku, ko me kike yi? Gaya min." Surayya tana kuka ta ce, "Kwarai kuwa Yumma, zarginta nake yi. Wallahi ki duba fa ki gani, sai da aka sauke wannan banzar al'adar nata ne fa shine Allah ya sa Mubina ta samu ciki." Duk da cewa tabbas ita kanta Yummar ta daɗe tana zargin Hajjo, amma san ba ta son 'ya'yan nata sai zargin hakan. Hakan ya sa ta kai mata shore a ciki. Rai a matuƙar ɓace ta ce, "To Sarayya, ni babu ruwana, ki je ki ta zarginta, amma ki sani ni ban ɗora ayar tambaya akan kowa ba. Na yarda cewa shi haihuwa nufin Allah ne, idan ya so ya bada, haka zalika idan ya so ya hana. Amma babu uban wanda yake da iko da komi sai mahaliccin sammai da ƙasai. Idan kika kuskura na ji wannan zancen a waje, to na rantse da Allah sai na tsine miki kin bugari. Maza tashi ki bani guri." A can cikin gida ma kuskus ɗin zancen da ake ta yi kenan. Wai Hajja ce ke hana 'ya'yan Yumma haihuwa, har dai maganar ta fito fili. Rikici ya kaure, Hajjo tana ta faman kuka tamkar za ta yi hauka jin sharrin da aka liƙa mata. Sai da tsoho ya tsawatar sannan kowa ya kama kansa, ya kuma yi gargaɗi akan cewa kar kowa ya sake tada wannan zance, idan ba haka ba zai yi mugun saɓawa mutum. Karo na uku kenan da Gidado ke dialing nambar Jamila yana yankewa. Ya ma rasa ta yaya zai iya bata wannan daddaɗan labarin. Ya san ba za ta yi fushi ba, amma kuma ai dole za ta ji wani iri. Ƙarshe Mustapha kawai ya iya kira, ashe ya ma riga da yaji. Ƙoƙarin kira yake shi ma shine Gidaɗan ya riga shi. Ya taya ɗan uwan nasa murna sosai, a yayin da shi ma Gidaɗan ya yi masa addu'ar samun nasa rabon nan ba da daɗewa ba. Bayan sun ƙare wayar ne kai tsaye Mustapha ya latso Azima a waya, lokacin suna tare da Kasim. Abin nasu ma yanzu ya yi kamari, zuciyoyinsu ya riga da ya bushe kwata-kwata, ba sa tsoro, domin yau ɗin akan gadon auren sunnarta ta jawo shi suke aikata alfasha. Rikicewa ta yi bayan ta ga mai kiran, da sauri ta ture Kasim gefe, sannan ta sako daga saman gadon ta ɗaga wayar, bakinta na mugun rawa. Mustapha bai ɗago komai ba don ya ƙosa ne kawai ya shafa mata da daɗin labari. Wuta ne ya ɗauke mata bayan ta ji abin da ya faɗa. Cikin tashin hankali hawaye ya shiga ziraro mata ta ce, "Mubina ke da ciki? To ni fa Mustapha, yaushe ne zaka bani nawa cikin?" Wani irin haushinta ne ya rufe shi. Ya ce, "Kar ki tayan min da hankali yanzu nan, kina ji na ko? Tunda ke ɗin baki san ki yi tawakkali ki bar wa Allah komai ba. Ni dai ki yi ƙoƙarin zuwa anjima ki je gida ki taya su murna, sannan ki ga jikinta, dan ya ce har gado an bata a makaranta." A zuciya ta ce, "Babu inda zani, don nema ɗin gani kwance ba da lafiya." Nan da nan hankalinsa ya tashi, a rikice ce, "Zitina, me ke damunki?" Bata tanka shi ba, kawai ta yanke kiran tana kuka. Juyawa ta yi ga Kasim, ta ga yadda ya yi rashe-rashe. Jikinsa ta fada tana faɗin, "Mai ƙani, wai sai yaushe ne zaka bani bebinka? Me yasa kake min rawa ne? Mubina ciki ne da ita yanzu, Musti ke faɗa min." Ta sake rushewa da wani sabon kuka. Tabbas ya taya Gidaɗa murna, kuma shi ma zai so a ce ya cika wa Azima burinta, amma tsoronsa ɗaya, muddin rabo ya ratsa tsakaninsu to fa daga ranar ya bar morarta. Shi yasa kawai rashin samun cikin nata bai wani dame shi ba. Hannu ya sa yana shafa sumar kanta sannan ya ce, "I'm so sorry my Zima. Na kina nan zuwa very soon, a cikin kwanakin nan insha Allah." Cakumar fatarsa ta yi tana mai sakin wani sabon kukan ta ce, "Kullum abin da kake gaya min kenan, zan ɗauka a cikin kwanakin nan, amma shiru ake ji. Ka gaya min tun wuri, idan ma ɓata lokaci na nake yi a banza, kai ma ɗin baka haihuwa, to in sani in bar ɓata lokaci na." Cikin wani irin murya mai cike da ƙauna da sha'awar ta ya ce, "Ta ya za a yi in san bana haihuwa tunda ba mata ce da ni ba? Ke ce kawai za ki iya amsa wannan tambayar. Tunda da ke nake kasancewa fata da fata, sauran matan da na ma'amalance su kuwa ban taɓa yin gangancin yi fata da fata ba sai na sa kariya. Saboda haka bana jin matsalar daga wajena take, I'm sorry to say, watakila matsalar ma daga gare ki ne. Ni dai kawai abin da na sani shine ina matsanancin sanki da ƙaunarki, ba zan iya rayuwa idan babu ke ba. Ina ji a jikina ina ma a ce ke matata ce." Ai bai karasa magana ba ta ɗauke shi da wani mahaukacin mari tana kuka tana faɗin, "Wallahi Kasim, ka ci amana ta, ka yaudare ni bayan na yarda da kai, na yi komai sabida kai."
Na mallaka maka jikina, sannan na siya maka gida a sirrance, na ɓata ka da maƙudan kuɗaɗen da wani naka bai taɓa ɓatarwa a kanka ba. Amma irin sakayyar da za ka yi min kenan? Ka ce kana so na, har ma kana ji da a ce wai ni matarka ce? Dubar ni da kyau, Allah na tuba, ba don larura ba har kai ka isa ka kwanta da mace kamata? Balle har ka buɗe ƙazamin bakin nan naka ka ce wai kana so na? To daga yau sai yau babu ni babu kai, ina ganin kawai zan sauya ka da wani a waje wanda na san zai biya min buƙata ta ba tare da ya ci amana ta ba. Banza butuli kawai. Rike kumatunsa yayi yana sakin wani shi'umin murmushi, sai da ya bari ta dire maganar ta sannan ya ɗauka da faɗin, Azima, wallahi na rantse da wanda raina ke hannunsa, sa'ar ki ɗaya, na yi nisa a cikin ƙaunarki, ba don haka ba da wallahi a yau sai kin yi mugun raina kanki, don ba a haifi wata ‘ya mace wacce za ta taka ni kuma ta wuce lafiya lau ba. Amma ke zan ƙyale ki ne don ƙauna. If not, za ki ga yadda Kasim ya yi wa sauran maza tsere a wajen iya kasancewa da kowace iriyar mace. Da a yau ke da kanki sai kin sara min da irin rashin imanin da zan miki. Hakan shine maganin dukkan wace banza mara kunya. Sannan kuma idan kin isa tantiriyar 'yar iska, ki je ki nemi wani a wajen, wallahi sai na tona miki asiri. Ki sani shegiya fa sai shege. A kiɗime ta kamo hannunsa, hawaye na bulbulo mata, da azama ya fincike hannu ya ɗauki rigarsa yana ƙoƙarin sakawa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar White Bullet Multimedia area yi cakwai. Ga shiri da muradin zuciya, a nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta muradin zuciya za a ba ta tashar White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube.